Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitaccen labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 11 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Nuwamba shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga takaitattun labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya naɗa Ambassador Dismas Akawu a matsayin kwamishinan tarayya a hukumar rarraba kuɗaɗen shiga a jihar Rivers. Mai magana da yawun shugaban kan yaɗa labarai Ajuri Ngelale ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis a shafinsa na X. Ya ce naɗin na kwamishinan zai fara aiki ne bayan Majalisar Dattawan ƙasar ta kammala tantance shi. A nan kuwa, ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa ba zai yi takara da Shugaba Bola Tinubu a yayin zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Wike ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a, inda ya ce ba zai yi takara da Tinubu ba a lokacin da ya sake fitowa wa'adi na biyu. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya bayyana cewa gwamnatinsa ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen duk wata ɓaraka da ke tsakanin gwamnatocin baya da wasu mazauna yankunan jihar ta Kaduna. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin taron da ƙungiyar shugabannin Kiristoci da limaman coci suka gudanar a garin Kafanchan na jihar. Gwamnan ya ce ya tarar da rashin jituwa tsakanin gwamnonin da suka shuɗe da al'ummar kudancin jihar, inda za a kawo ƙarshen wannan matsalar da take faruwa. A nan ma, gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya bayar da umarnin gaggawa na rufe dukkan asusun gwamnatin jihar da ƙananan hukumomi. Kwamishinan kuɗi na jihar Asiwaju Asiru Idris ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Kwamishinan ya ce daga yanzu babu wani wanda za a ƙara biyansa kuɗi ko kuma fitar da kuɗi daga asusun gwamnatin jihar har sai gwamnan ya bayar da umarni. Akalla mutane shida ne suka rasa rayukansu a yayin wani rikici da ya barke a tsakanin Fulani da Gwarawa a kasuwar Beji da ke ci mako-mako a ƙaramar hukumar Bosso ta jihar Niger. Jaridar Reuters ta bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Laraba, inda rikicin ya ci wato rikicin yake ci gaba da ta'azzara a tsakanin ƙabilun biyu tun bayan yawaitar har-haren 'yan bindiga a yankin. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen takaitaccen labarin Matashiya TV. A madadin ita ta ce su Abokan Murtala Ibrahim, Amina Tar Muhammad Sada da koyi Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.